Bai zo Maraɗi ba, bai zo Difa ba, bai zo Tawa ba, bai zo Agadas ba, bai zo Zandar ba. Yamai ma ba iya yawo cikinta, ballantana ya je kuma Doso.
Ɗumi wallahi.
Bai zo Maraɗi ba, bai zo Difa ba, bai zo Tawa ba, bai zo Agadas ba, bai zo Zandar ba. Yamai ma ba iya yawo cikinta, ballantana ya je kuma Doso.
Na rantse da Ubangijin da ya yi ni ba Allah, ga can ca ɗago hannu. Ga can ba Allah. Cikin tsakiyar talaka, ga can tsakiyar mutane. Ga can tsakiyar al'umma, na rantse da girman Allah. La ilaha illallah.
Ni bai zo Maraɗi ba, bai zo Difa ba, bai zo Tawa ba, bai zo Agadas ba, bai zo Zandar ba. Yamai ma ba iya yawo cikinta, ballantana ya je kuma Doso.
Mana kamar yadda kuke gani, al'ummar Bani Gishiri a cikin garin Bani Gishiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka Mugani TV, al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka da suke bin mu a sau da kafa a cikin wannan shiri namu, muna muku barka da wannan lokaci da muke ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajar ƙasar mu ya kuma sanya mu shugabannin mu albarka. Muna kuma yi masa godiya Allah tabaraka wa ta'ala wannan tafiya mai albarka da take gaban mu tare da wannan jagora mai albarka da Allah ba mu, shugaban ƙasa General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Suna cikin balaguro, Ubangiji Allah ka tsare mana su dan alƙur'aninka, Allah dan alfarma annabi da alƙur'aninka, Allah dan bayinka da suke zaune ko da yaushe suna roƙo gare ka, ka kama ƙasar mu mafita, Allah ka kama ƙasar mu mafita. Yan uwa masu albarka da suke cikin wannan shiri, ƙasar mu muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala gabar da yamma, kudu da arewa ya kare mana ita. Allah tabaraka wa ta'ala ka sanya mu ƙasar mu albarkar da mu kankan mu ba mu yi zaton za ta same ta ba, ya Allah. Yan uwa masu albarka, yau za mu ba da amsa ne akan wasu maganganu da wani marashi tunani ya yi a can baya akan shugabanninmu. Ma'ana mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili. Dama bayananka suke sa wani lokaci muna dawowa akan ka muna baka amsa. Wannan karon za mu baka cikakkiyar amsa akan abubuwan da kai ta faɗi game da shugabanni. Kace ba su hita ko daga cikin ƙuryar ɗaki su, ko da yaushe suna cikin ƙuryar ɗaki, ko da bakin hanya ba su iya hitowa. To albishirinka mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili, an ka ce ‘yan kumiya, ‘yan kumiya dare sun ka ɗauka, inda kana da kumiya ba za ka kuma buɗe baki ma ka yi magana ba a cikin abin da shahi labari da kuma ba da kamzon kurege a bakinka. Wallahi tallahi inda kana da kumiya ba za ka koma ba. Abin da General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani ya yi, ina ganin ya baka cikakkiyar amsa bisa ƙaryace-ƙaryacen da ka yi ta yi kwanan baya akan shi, da bakinka ka yi faɗin maganganun, kuma da bakinka kuma za ka iya ba da amsa in lokaci ya yi. Allah tabaraka wa ta'ala shi ƙara kare mana shugaba. Jagoran tafiya shugaban ƙasa General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani ya ba da mamaki kuma yana kan ba da mamaki. Ya yi abin da wanda kake tunanin cewar shi ne ya iya mulki, shi an ka zaɓa, ya to Tchiani, General Darme shugaban ƙasa Alhaji Abdulrahman Tchiani ya yi abin da shugaban naka da kake ta tinƙaho kullum ka ce shugaban ƙasa, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, ƙasa tana buƙatar mai son ta, al'ummar ƙasa suna buƙatar mai son su, al'ummar ƙasa tana buƙatar mai son su. To abin da Abdulrahman Tchiani General Darme ya yi a cikin ƙasar mu Nijar wanda wani bai taɓa yin wannan ba. Shugaban ka ko da yaushe in zai fita sai dai mutanen ƙauye su ji kukan jirgin sama ya wuce. Amma Tchiani, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani, duk wani lungu na Nijar ya hau babbar hanya, ya hau ƙaramar hanya, ya shiga kowane lungu domin shiga na da al'umma kuma ta mota. Ko helicopter da ake hawa gashi nan bai hau ba. Kuma kowace jiha yana ziyartar ta. Ga ta nan kuma abubuwan da muke samu daga ɓangaren jihohi ga su nan dai, shi zo wannan jiha shi fita wannan, kuma duk ta mota suke yi. Ka taɓa gani a tarihi wani shugaban ƙasa ya yi wannan? Ko shugaban ka da lokacin da ake kamfan ya yi wannan, kamin a fara ma kamfan ya yi wannan shiga ta ƙauyuka, wallahi bai je inda Tchiani ya je ba. Wallahi bai je ba. Lokacin ne har ku da kanku ka nuna jirgin da yake shiga yana tafiya garuruwa. Ku da kanku ka nuna, ku ɗauko hotunan jirgin da ma babu shi a duniya sai ku ce Bazoum ne a cikin wannan jirgin. Don haka magana an ka ce zarar bunu ce, in ka yi ta ba ta komawa.
Kuma baka san wace irin amsa za a baka gare ta ba. Yau General Darme, jagoran al'umma, shugaban ƙasa Alhaji Abdulrahman Tchiani ya ba da amsa bisa ga abubuwan da kai ta faɗa a kan shi, da kai da 'yan rubuce-rubucen naku da suke can cikin Turawa, ana neman ta kowace hanya sai an haɗa kai da ku. Tura ma sun yi trompen kansu wallahi akan yarda da ku da sun kai. Wallahi Tura sun yi trompen kansu, saboda ku su Tura suna tunanin ku wasu abu ne a Nijar. Sai gashi kuna ta haɗa kai da su, sai asirin ku na ta tunuwa tsakaninku da Turawa. Babu wani abun da ya bayyana wanda kun ka samu nasara akan shi, in banda kuɗin su da kuke ci, suna ba ku kuɗi wai domin a yi ma Nijar, a zo a logaye Nijar kamar yadda kake faɗa can ba, sai ga ku kun logaye. Kuma mai idanun kwalba Abdulkadir mai dalili, abu guda zan gaya maka game da bawan Allah Muhammad Bazoum da yake riƙe a hannun sojoji. Ku da kai da 'yan barandarka da kuke cikin Turawa kuna ɓata sunan ƙasar Nijar. Wallahi ba ku son Bazoum, mun faɗi wannan gobe da shi. Masoyin Bazoum na farko a duniya mutum guda ne, masoyin shi na farko a duniya mutum guda ne, kuma mace ce, ita ce matar shi. Ita da tace ta yarda ta zauna tare da mijinta har lokacin da Allah ka ƙarshen da za su samu kansu. Amma ku kullum sai kun tunzura, sai kun jawo abin da za a ɓata masa suna. Masoyin Bazoum na biyu shine ƴan uwarsu, ƴan uwar Bazoum da kuke trompen su, su ma kuna musu ƙarya, za ku yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, suna ɗaukar kuɗi suna baku har ku kai su ƙasa su ma, ma'ana ku talautar da su, saboda ba soyayya kuke nuna ma Bazoum ba, ku kuna buƙatar Bazoum ya shiga cikin matsala ce wadda take ku kullum ku dai ku samu kuɗi. Gashi a analyst ɗin da an kai akan waɗannan mutane da ke nuna suna son Bazoum, matar shi kaɗai ce take son shi, sai kuma ƴan uwan shi. Matar shi ita wannan hakikanin gaskiya ta nuna ita tana biyayya ga aure, kuma ta yi biyayya irin wadda aure ke so. Duk abin da ya samu mijin mace ta zauna tare da mijinta, to ta yi. Kuma sai mu ce Allah shi saka mata da alheri a wannan ɓangare. Amma duka wani cece kuce da wani haushi da ake hiddawa akan Bazoum, wallahi ku kun ka jawo mai shi. Ku su mai dalili mai idanun kwalba, ku kun ka jawo mai shi. Kuna jin daɗi ana ba ku kuɗi, shi yana can riƙe. Abin da kuke so kenan kullum ku tunzura su shugabanni. General Darme wannan ziyara da yake a cikin jihohi, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi saka mai da alkhairi. Babban abun alfahari, duk jihar da ya zo za ka ga nau'in jama'ar da za su tarye shi, ka ce dai lokacin siyasa ne. To ai alhamdulillahi, kun ga shi ba ɗan siyasa ba ne, kuma ku duba abin da jama'ar ƙasa suke masa. Adalci ya fi komai, in mutum na nan adali, Allah ka sa mutane su nuna shi adali ne. Shi yasa General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani kuke gani duk inda ya zo za ka ga mutane kamar hiddo su ake daga ƙarƙashin ƙasa, har waɗanda sun ka mutu tun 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 da har da su ma watakila ma suke fitowa wajen tarban shi, saboda shi Allah tabaraka wa ta'ala ba abin da bai iyawa, ba hikimar da za ta gagara Allah. Ku duba al'ummar da suke yin ɗangon turuwa, duba kai da kanka ku da kuke cikin misali a cikin jihar Tawa, ai kun gani ku da ke takama ku kun tafi ku 'yan jihar Tawa ne, kuna ɓata ma jihar ku suna da ƙasar ku suna. Kai mai idanun kwalba da kai nake Abdulkadir mai dalili. Kun ga irin farin ɗangon da sun ka hito wurin taryan General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Kun ga jagororruka na jihar Tawa na hakika, ba fanɗararru ba, marasa tarbiyya ba. Kun ga shugabanni da sun ka hito kwansu da ƙarƙarta su, kowa ba a bari baya ba. Kun ga shigar da yi kuma a cikin Agadas, kun ga irin abubuwan da ya faru. Haka nan kun ga irin shigar da yi a cikin jihar Dosso, tun daga farko an fara da jihar Tillabéri. Alhamdulillahi, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani Allah ne ya zaba mana shi ta hanyar bashi mulki, ba sai an ce an jefa ƙuri'a ba. Don Allah ya tabbatar da ma al'ummar Nijar cewar yana iya ba da mulki shi ga wanda ya so, kuma a yi aiki tsakani da Allah a hannun wanda ya so. To shine General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani da shi da tawagashi abokanan aikinsa masu amana, ɗiyan albarka. Allah tabaraka wa ta'ala shi saka musu da alkhairi, masu biyayya suna aiki tare da shi tsakani da Allah. Muna sa su cikin addu'o'in mu kuma Allah ya sani. Yau sai gashi kuma jagoran al'umma kuma ya tunkari ƙasar Damagaram, jihar Zinder kenan. Farin ɗangon da jama'a suke yi wurin tarban wannan abu ya isa ya ba mutane mamaki. Uwa uba kuma ana zuwa za a je Maraɗi, za ku sha mamaki. Akwai Difa, ita ma ana kan hanya. General Darme, ja gaba mu bika, giwa ba ki waiwaye sai kya shawara. Allah ya tsare mana kai, shi ƙara maka daraja da ɗaukaka. Wannan jan ƙoƙari da kake yi na tarihi iri-iri da zaka bari a rayuwarka, sai mu ce Allah Ubangiji in cikawa ta zo maka, shi zaka cika da imani. Allah kuma shi maka jagorancin rayuwa da kai da iyalinka. Saboda matsayin da kake kan shi yanzu sai mu ce alhamdulillahi, ka yi komai, ka zo ka ɓanto mana 'yancin ƙasarmu da da ba mu bacci, wallahi ba mu bacci da, saboda jin haushin irin abin da Turawa ke mana da dukiyanmu da komai namu.
Mun zamo kamar bayu. Bayan Allah kun ka zo kun kai tsayin dakan turmi, kun ka ce sai kun ƙwace 'yancin Nijar, kuma kun kwata, sai mu ce Allah ya biya ku, ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara muku daraja da ɗaukaka akan duk nau'in wani abubuwan da kun sa gaba wanda zai kama ƙasar mu ci gaba. Abin da ba zai tafi daidai ba, Allah shi nuna muku abin da zai yi daidai a cikin mulkin ka. Muna ƙara godiya ga Allah kuma muna ƙara gode masa domin Allah tabaraka wa ta'ala ya baka ɗaukakar da wasu kuma ba su same ta ba. Kowane ɗan adam da irin ɗaukakar da Allah ke bashi. To kai Allah ya nuna mana kana da baiwa da ɗaukaka da kuma sanin ya kamata da kuma mutunci da girmama kowa. Yau in kuka duba ko gani bayan Allah, duk inda bawan Allah nan da dattijo da yaro da tsohuwa da tsoho, duk wanda ya zo kusa da Cani, Cani dariya ya mai. Duk inda Cani ya sa kafa shi an ka bashi abu kuma sai ya ci, saboda shi nuna shi mutum ne mai tawakkali da Allah. Shayi an ka bashi sai ya karɓa ya kurɓa, saboda ni saboda ya yarda da Allah da yake komai ba dan adam ba. Ubangiji Allah ya tsare mana kai, ya tsare mana ƙasan mu da kai da tawagarka FDS tamu da kuke nan kuna iyaka ƙoƙarin ku da ku da ƙarƙashin service de renseignement, ayyukan da ake yi ma ƙasa. Allah ya biya ku ƙarƙashin jagorancin namijin maza shi ma wanda baya bacci game da higa Nijar sai ta samu labari mai daɗi kuma mai amfani, kuma wanda zai amfane ta shine Bala Arabi. Ubangiji Allah ka kare mana sojojinmu FDS, ka kare mana dukkan rundunoninmu na tsaro, jandarmominmu, polisanmu, sojojinmu da dukkan wani nau'i da wanda yake kamawa ana taimaka ma ƙasarmu da samun labari na abin da yake neman ya cuta ma al'umma a tare shi tun da wuri. Sai mu ce Allah ya muku albarka, Allah shi albarkaci ƙasarmu, Allah kare mu na Nijar gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Yan uwa masu albarka, mu leka mu gani TV anan za mu dakata, sai kuma shiri na gaba insha Allahu. Allah ya tsare mana shugabanmu da shi da tawagashi da waɗanda suke zuwa taryansu kowane ɓangare na ƙasarmu inda Allah ya kai su. Allah ya kare, Allah ya kare, Allah ya kare. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.